Ma'abocin girma da buwaya, Allah ya mana wasici da ambatan magana daddada a tsakankanin juna, ya mana wasici da faɗan magana ta alkhairi. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ba ka ‘ya'yan uwa masallata, ina yi ma junanmu wasiya da jin tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana ambatawa cikin littafinsa kamar yadda kowannenmu yake sha'awa ya zama Allah yana cikin al'amuransa, Allah yana ba da gudunmawa, Allah yana kulawa da shi. Sai Allah ya faɗa mana wata ɗabi'a guda ɗaya, duk wanda yake so Allah ya shiga lamarinsa to ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar. Shi ne Allah ya ce lallai yana tare da masu jin tsoronsa, sannan yana tare da masu kyautatawa. Kyautatawa a wurin magana, kyautatawa a wurin mu'amala, kyautatawa a wurin sana'a, kyautatawa a wurin maƙotantaka, kyautatawa a kowane irin al'amari, hatta wurin yanka dabba da aka ce ka wasa wuƙa don ka sama mata sauƙi, to Allah madaukakin sarki duk abin da ka zo za ka yi ba tare da tunanin amfanin wani abu zai iya dawowa gare ka ba, wannan abun ka tsaya ka yi shi tare da kyautatawa. To duk wanda yake kyautatawa a cikin al'amuransa, Allah ya ce to yana tare da mai wannan ɗabi'a. Ya ‘yan uwa masallata, Allah ya mana umarni, in mun zo za mu yi magana a tsakankanin juna, kai ne mai fara yin furci ko kai ne mai ba da amsa, ya mana umarni mu zaɓi kalmomi masu daɗi da za mu yi amfani da su a tsakankanin juna. Kar kalma ta zama gazau, baka-baka, fara-fara, ta yadda ba damuwarka ba ne ka tusa wa ɗan uwanka damuwa a cikin rayi, ta cikin salo na magana. To Allah ya mana umarni in za mu ɗaga harshe, mu san irin kalmar da za mu ambata. Shi ne gaba ɗaya sai ce mu faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Wa qulu lin-nasi husna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ba a mai da mummuna, ba a mai da mummuna da mummuna, sai dai wanda ya faɗa ma mummuna kai ka miyar masa kyakkyawa, ba tsoronsa ka ji ba, karantarwa ne ta addinin musulunci. Da haka ya yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙarfafa wannan magana, ya nuna mana imanin ɗan adam yana da alaƙa da harcensa, kullum imanin da yake da shi, wanda kuma kullum in zai yi magana yana kirdadan maganar da zai ambata ta zamanto alkhairi, wannan alama ce ta imani a tattare da ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wannan hadisin sai nuna mana alaƙa tsakanin magana da imani. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Da haka akan ɗan uwanka, akan makocinka, akan abokin tarayya, akan shugabanka, akan koma waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gwada mana ba hujja ba ne a ƙarƙashin ɓacin rai ko damuwa ka riƙa faɗa abin da ka ga dama.
Faɗa abin da ka ga dama, raunin imani, kiyayewa wurin faɗan kyakkyawa, ko in za ka faɗa za ta yi zafi, ba za ta zama alheri ba, sai ka shiru, sai ka danne. Shi ne ya ce mana idan mutum ya yi niyyar zai yi magana, kafin ya furta, shi ne Bahaushe yake cewa ka tauna kafin ka furta. To duk magana da mutum zai ambata, kafin ya ambata ta, ya tunani a kwakwalwarsa, shin magana za ta zama alkhairi ko ba za ta zama? In ba za ta zama alheri ba, sai ka haƙura, sai ka shiru. Tana da muntsiri a cikin layin ɗan adam, amma shirin da ya yi ibada ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki. Imaninsa ne ya ƙara ƙarfafa, kamar yadda sautari bala'i a rayuwa yana farawa ne daga harce da ya ambata al'amarin, amma wanda bai ambata ba sai kaga wata kurar ba za ta kansa. Da haka ya ‘yan uwa masallata, akwai gaɓoɓi mahimmai a rayuwa wanda ya kamata mu matuƙar kiyayewa yayin da muke magana da su. Musamman in muka ɗauko ɗaya daga cikin iyaye, in ma mahaifi, in ma mahaifiya, sai kaga wasu waɗan tattaunawarsu da iyaye kamar ɗan shi ya haifa, kamar mahaifin shi aka haifa, sai kaga ba girmamawa, ba daraja. Musamman a wannan rayuwar da muka samu kai na yanayin jarabawa na tattalin arziki, sai ka ga ɗa a dalilin mahaifinsa baya iya kowace ɗawainiya, da haka babansa ba shi da daraja. Ai daraja mahaifinka ya ƙare ma ita. Da aka ce ma wane ɗan gidan wane, ba ce ma wane ɗan gidan wance ba, mahaifinka ya gama ma komai. Ya yi dalilin zuwanka duniya, kafin zuwanka sai da aka zauna aka yi addu'a, aka yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗaura aure. Da aka mu gane ɗawainiya da iyaye suke ko ɗaukan nauyi ba shi da alaƙa da haƙƙinsu na aihuwa da za a musu biyayya. Da haka ya ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da jan hankalin junanmu, saboda bala'in zai zama mai hauhawa ga yanayin rayuwa, ga mutum bai faɗa wa iyayensa kyakkyawar kalma ba, sannan rashin albarka ya riƙa bibiyansa. Wannan rashin albarkar ba zai tsaya a iyakansa ba, zai iya zama gado har zuwa zuriyarsa da za ta biyo baya. Wani ba Allah ya ɗaga hannu ya gaura mahaifinsa mari, ya sura zai daka, abokin mahaifin ya ce a ajiye shi iya mari yayi, bai ɗaga ya buga ba, ajiye shi iya mari yayi. Ɗan ba shi da tarihin babansa ya taɓa marin kakansa ko shi ya mari babansa, amma gaba ta haɗa. Shi yasa al'irku da sas jini mai bibiyan juna ne. Ɗabi'ar da kai kama tudinu tuda. Da ka ya uwa, Allah ya mana umarnin in za mu musu magana, mu musu magana ta girmamawa, magana ta karamci. Kamar yadda duk lokacin da ka je ziyara wani yan uwa, a ai mun zo don Allah amma mu ba a mana, wannan baya daga cikin kyakkyawar kalma. Za ga mutum ya je ziyara sai ya gori, ai shi ba je ba ya zo. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana wane ne mai samun ladan ziyara wanda yake ziyara tsakani da Allah. Annabi sallallahu alaihi ya ce shine wanda ba a ziyarce shi ba, shi kuma ya je ya ziyarta, wanda ba a ziyartarsa shi kuma yana wannan ziyarar bai yanke ba. Da haka ziyara ba a dashe ba ne. A yau mai da ziyara a dashe, in ka jefa mun kai ma ka ɗauka, in na jefa ma ziyara kai ma ka jefa mun, ba ka take ba. Wannan shi ya kawo zumunci yake lalacewa a yau saboda mu ɗauke ta ibada ba. Ziyara ibada ce ya ɗan uwa. Kamar yadda a ziyarar marasa lafiya, wannan ambata musu ko nuna jinyarsu tana da girma, kowa na ma da ya shigo nan bai tashi ba, kowa na ma ya sha wahala, kullum su ake falyakul khairan aw liyasmut. Ko alama kai a gaban mara lafiyan da baya magana, ka tsaya ka kama jimami kana juya kai, baya magana amma da Yana iya fahimtar me kake. A ransa yana rayawa shi fa tasa ta zo ƙarshe. Masu ziyara da za su zo su mar addu'a, su faɗa alkhairi, da ba su faɗa alkhairin ba, suka nuna damuwa, shi yake ƙara narkar da shi, ya sa shi ya laushi. In ya zo hawan jininsa bai kai ya kawo ba, wanda suka zo ziyara sai su ƙara ba. Me yasa? Ba abu karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Kazalika in an samu saɓani a tsakankanin wasu mutane, in ma abokan hulɗa, in ma ma'aurata, in ma, in ma, in ma, to yayin da aka je sulhu, shi sulhu baya yiwuwa a ƙa'idarsa sai an cuci ɗaya ya yi haƙuri. Amma sulhu in kowa zai bi haƙƙinsa, sulhu ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an danne ɗaya. Amma wanda za a danne shi, ba za a zo a yi ta tunomar, eh, wane ya ma kaza, wane ya cuce ka, mu ma a gaban mu ya zage ka, ai da ya je wuri kaza ma ya ma sharri, kaga nan ana sake kusatar da shi. Da aka sai a zaɓi kyawawan kalmomin da za a nuna alkhairin mutum, a rarrashe shi, a hakurtar da shi. Wannan yana daga cikin karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ɗan adam ya ɗabi'antu da ɗabi'ar faɗan alkhairi, to yana zama masa wata muraƙaba, kiyayewa, koyaushe akwai Allah a ransa. Wannan kiyaye faɗan alkhairin yana ƙara wa mutum tsoron Allah. Za ka faɗi sharri, da ka tuna girman Allah sai ka shiru. Za ka faɗi magana da za ka sosa, da ka tuna girman Allah sai ka shiru. Za ka faɗi maganar da ba alkhairi ba, da ka tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka shiru. Wannan tuna Allah, an samu wata muraƙaba da kake tuna Allah koyaushe, a fili, a ɓoye, a bayyane, a zahiri, a gida, a bakunta, to wannan sai ƙara wa ɗan adam jin tsoron Allah a tattare da shi. Sakamakon wannan kiyayewa da kake ƙoƙarin faɗan magana kyakkyawa, magana ta alkhairi, sai Allah ya kawo hanyar buɗewan ƙofofin rahamar Ubangiji a tattare da kai, alkhairan Allah kuma sai su yawaita a kewaye da kai. Da haka ya ‘yan uwa, faɗan kyakkyawar kalma, yin kyakkyawar zance, kyautatawa a cikin kowane al'amari yana daga cikin sadaka wanda take babbar sadaka mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ita alkalimatu tayyiba, kyakkyawar kalma, kalmar da za bakinka zai faɗa, kalma kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sadaka ce. Duk lokacin da ka faɗe ta, lada za a rubuta ma. Duk lokacin da ka faɗa, lada za a rubuta ma. Allah madaukakin sarki ya tanadar da alkhairi akan kyakkyawar kalma. Kishiyarta, duk lokacin da ka faɗi baƙa, duk lokacin da ka faɗa ka sosa zuciyar ɗan uwanka, to a wannan lokacin kuma alhaki za a rubuta. Allah madaukakin sarki ya kiyashe ku. Allah ya ba mu ikon faɗin kyawawan kalmomi. Allah ya ba mu ikon tunawa da shi a fili ko a ɓoye. Allah ya ba mu ikon misaltuwa da ayyukan da muke ambatawa ko muke tunatar da juna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Allah, muna roƙonka ƙasar mu Najeriya. Allah, ƙasa tana zafin dumamar yanayi da Shugabanninmu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah, alƙawarin da suka yi na kyautata wa talakawa, Allah ka jiyo da hankulansu. Allah ka jiyo da hankulansu. Allah ka jiyo da hankulansu. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.